الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصي فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana yammacin azumin Ramadan 13. Mun yi 10 na marmari, in ji Hausawa, an shiga 10 na wuya. Za a kuma shiga 10 na ɗaukin sallah. Amma mu sai mu ce duka 10 ne na alkhairi. Da na farkon da na biyun da na ƙarshen duka duk gomomi ne na alkhairi. Allah ka sanya alkhairi.
Amin.
Allah ka sanya albarka.
Amin.
Taimakon marayu na da muhimmanci. Jiya mun sha ruwa tare da marayu. Mun yi musu walima na shan ruwa, marayu 150 tare da iyayensu da sauran maluma da suke karantarwa da shugabannin ƙungiya da kuma sauran waɗansu maluma da aka gaito daga ko'ina. Wannan walima ta jiya, masu bibiyan mu a shafinmu da sauran wurare za su gani. Ya ba da sha'awa. Abu ɗaya ya taɓa min zuciya a wurin, sai da ya sa na zub da hawaye. Shi ne hikimar da aka yi aka sanya marayu a kowane tebur, sai a sanya maraya biyu ko uku tare da shugabanni. Tebur ɗinmu da aka sa ni da alarama an da injiniya Baban Dede, sai aka sanya mana marayu guda uku. Nan maraya ɗaya, nan maraya ɗaya, nan maraya ɗaya. Shi marayan da yake kusa da ni, bayan an kawo abinci, an kawo tsire, an kawo shinkafa, an kawo duk nau'in abin da kake nema na abinci a jiya dai gwargwadon hali an yi. Saboda haka da yaro ya zari tsiren ya ci, ya ci, za mu tashi sai ya ce, "Baba," ce, "Mun gode ba."
Sai na ce ba komai. Ce baba, in ka yarda in ɗiba mana in kai wa mamana. Na ce to ai maman naka gata can ba tare ko ba ce ita ma an ba su abinci. To baba, in ka yarda in ɗiban tafi da shi gida. Na ce na yarda. Ya nuna abin da ya gani a jiyan bai taɓa samun irinsa ba, saboda kasancewarsa maraya, wanda zai mishi irin wannan abincin babu shi. Ko ma yana da shi, watakila ba lallai da a ce kowane maraya mahaifinsa yana da hali ba. To amma abin da aka yi ya taɓa shi, kuma ya nuna yaron mai tausayi ne, wanda da ya cin yana tunanin mahaifiyarsa. Saboda haka ina addu'a, wannan abu da muka gabatar, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Allah ya karɓi wannan aiki.
Amin.
Allah ya sanya albarka. Kuma da kuke ta tallafawa ta ko'ina, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Kar a gaji, a yi ta kawo taimakon maraya, domin daga cikin tunaninmu, kamar bayanin da na yi jiya, shine mu yi ƙoƙari mu samar da abin da zai sa marayun nan iyayensu su iya samun wani abu da za su dogara, su iya ɗaukar ɗawainiyan kuɗin makarantar 'ya'yansu da abincin 'ya'yan gwargwadon hali, ba sai a ƙarshen shekara ko azumi kamar haka ya zama za a yi ba su tallafi, ya zama kullum suna da jari, sana'a da suke yi. Kuma in Allah ya yarda, hanyar da raga mun ɗauko zai sa mu samar da wannan taimakon da taimakon Allah. Allah nake roƙo ya ba mu hanyoyi da taimako da za a samu mu ƙarfafa iyayen marayu ta yadda za su ci gaba da ɗaukar marayunsu.
Amin ya Allah.
Nan nake addu'a ta musamman ga wata baiwa Allah, wanda in na gaya muku abin da ta bayar, za ku yi mata addu'a. Na gaya muku mata suna bibiyan shafinmu da tashoshinmu, suna bibiyan Sunna TV, suna bibiyan Manara TV, suna bibiyan shafin da ake posting wayannan sadakoki. Hajiya Asiya Bamanga Tukur, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Tana cikin jarumai mata da su muka ƙarfafa ƙungiyar Form 1 a wannan jiha wurin lokacin da muke musu tafsiri sama da shekara 30 da ya wuce. Hajiya Asiya Bamanga tana Saudi Arabia yanzu. Da sai ta kira ni. Ga Ustaz Sa'id ya san irin gudumawa da ta ba wannan ƙungiya da kuma take bayarwa. Ta gina wani masallaci a Bindawa, a can mahaifanta, garin mahaifinta a can jihar Katsina. Ta ce ni zan je buɗe masallaci. Muka je muka buɗe. Akwai masallacinmu na 'yan Lilo a Kaduna, inda Malam Kabiru Gombe da yake tafsiri. Kusa da wurin sai da su saka aka gina masallaci ko wurin da mata za su riƙa sallah a wurin yanzu haka. Ayyukanta ba sa misaltuwa. Ina addu'a Allah ya saka mata alkhairi.
Amin ya Allah.
Ta ba mu wani fili a hanyar airport na Kaduna, ta ce a je wannan filin, duk abin da za a iya yi da ƙungiya a yi. Mahaifinta na cikin almajiran Sheikh Abubakar Mahmudu. Ta ce shugaba, ina bibiyan duk abin da kuke. Na zo Saudi Arabia da waɗansu 'yan gwalagwalai na da nufin in canja, in na samu kuɗin in turo don a saka a yi ayyukan Allah. Saboda haka yanzu da na zo na canja su, kuma sai na samu gold ɗin ya tashi. Na yi tsammani za a samu kuɗin da ba zai wuce naira miliyan 10 da 'yan kai ba. Masha Allah, ga shi an kawo wai da kyau. Yau akwai mutum 278. To bari ku ji na Asiya tukuna. Ta ce na yi tsammani ɗan miliyan 10 in duba in ga mai zan baku a masallaci da kuma saura don abun nan. Ina jira na canja su yanzu, yaushe za ka shigo umra? In ka zo sai in baka wannan kuɗaɗe. Na ce hajiya, kafin in shigo zai ɗauki ɗan lokaci.
Amma in kina so ki bayar, akwai yaro da za mu turo can yake zaune, yana da canjin kuɗin, a canja a sanya sadaka inda ke zuwa can. Ta ce ta turo min shi. Ina turo Mu'azzam, yaronmu da yake can, ya je aka samu abin da aka sai da wannan. Ta ce saboda kada ma shaidan ya shigo ciki, na riga na niyya. Kuɗin da aka samu naira miliyan 50. Ta ce naira miliyan 50 aka canja wannan kayan nawa ya hau. Don haka abin da nake so naira miliyan 30. Na saurari tafsirin ku kuna magana akan marayu, na saurari na Malam Kabiru Gombe yana magana akan marayu. To ina son yadda za a ƙarfafa waɗannan marayun mata, iyayen marayu, a ɗan koya musu sana'a da kake faɗa za a yi. To ina so account ɗin marayu na inda kake tafsiri na jihar Adamawa a sa naira miliyan 20. Yanzu maganar da nake muku, naira miliyan 20 har ya shiga account. Ta ce ina son naira miliyan 10 a sa inda Malam Kabir Gombe yake tafsiri a Abuja. Yanzu magana da nake muku, naira miliyan 10 ya shiga account ɗin marayu na Abuja. Ta ce naira miliyan 10 ina so a sa a masallacin 'yan lilo inda Malam Kabiru Gombe da yake tafsiri. Naira miliyan 10 an tura musu account. Ta ce naira miliyan 10 ko 12, 13 da ya saura, ina so a kai mahaifata Bindawa masallacin ƙungiyar Izala. Naira miliyan 50 ya gari har da uku. Wannan baiwar Allah yanzu haka tana umra. Ta ce ta tattaro wannan abin da na yi don ma ina da guzuri na, ina da komai. Wannan na gani ne kawai in rabu da shi, mu je mu haɗu da shi can a lahira. Na ce za ku haɗu da shi in Allah ya yarda. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Na'am.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Yaya? Ku duba ku gani, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da ka gabatar da kanka zaka same shi a wurin Allah. Ta yi sadaka da kanta. Mace ce wato mai kamar maza, tana da ƙoƙari, Allah ya saka mata alkhairi. Ta ce abin da nake so iyayena da mahaifiyata da mahaifina, wannan sadaka a yi musu addu'a Allah ya gafarta musu. Ina addu'a Hajiya Asiya, mahaifanki da mahaifi da mahaifiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya sa aljanna ya zama to ita ce makomarsu.
Amin.
‘Ya'yan da kika haifa Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya wa rayuwanki albarka. Allah ya tsare dukiyarki. Allah ya miki jagora. Allah ya yawaita mana ire-iren ku. Saboda haka kun gani, na gaya muku wannan tafiya akwai alamar nasara a ciki, ko ba haka ba? Za mu kai inda muke so mu kai in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Yanzu ya jiya muna lissafin cewa muna da miliyan 17. Yau Allah ya ba mu nawa?
20.
Miliyan 20, ka ƙara a kai. A jiya ma wani bawan Allah a nan, Honorable Mustapha, ya ba da miliyan 5. Saboda haka haka za a yi ta kawowa saboda Allah, sai an ga an samu taimako ta ko'ina daga taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Ina addu'a ga waɗansu bayan Allah nan, kar ku rena masu 1,000, masu 500, masu 200, su ne suka jawo masu miliyoyin suke kawo yanzu. Domin da kuka fara yanzu suna kallo. To yanzu duk wani mai hali shi ma yana son ya shiga layin abin da kuke yi. Kuma sannan watakila kai abin da ka mallaka naira 2,000 ko 3 ko 4, ka ɗauki 1,000 ka bayar. Kenan da Allah zai baka biliyon 100 ma haka za ka ɗauki rabi ka bayar. Saboda haka ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Wayanda suka ba da wannan gudumawa da za mu karanta sunayensu, Allah ya musu albarka, Allah ya wa iyalinsu albarka, Allah ya wa zuriyarsu albarka, Allah ya wa dukiyarsu albarka. Duk abin da suke na kasuwanci Allah ya sa albarka, abin da suke na duk harkokinsu Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki mu ma ya mana jagora. Allah ya tattara yan commission, commission, commission mu ma a bamu.
Amin.
Saboda mu ne muke cewa a kawo, a kawo. Saboda haka muna addu'a Allah ya haɗa mu da ku cikin ladan baki ɗaya. Wanda ya fara sanya taimako a wannan asusu mace ce, Maimuna Ahmad, ta sanya naira 100. Allah ya saka da alkhairi. Abdullahi Garba, naira 100,000.
Allahu akbar.
Abdullahi SH, 500. Mustapha Babagana, 2,000. Kamilu Tsalha Ibrahim, 20,000. Ladan General Merchant, 5,000. Amina Salim, 500. Bin Bin Ilyas 1,500. Sa'adatu Malam 500. Muhammad Bajoga Adamu 1,000. Mudassir Abdullahi 1,000. Mudassir Abdullahi 2,000. Godi International Academy 5,000. Abdulmutallib 1,000. Abubakar Husaini 1,000. Ibrahim Ibrahim 500. Muhammad Husaini 2,000. Adamu Dan Fulani 5,000. Usman Aliyu Kawu 5,000. Adamu Salihu 200. Abubakar Umar 2,000. No name. Eh? Allah ya gafarta wa iyaye, abin da ya rubuta kenan.
Allah.
1,000. Zainab Adamu 1,000. Umar Wakane General 55,000. Shuaibu Shehu 1,000. Ayuba Shuaibu 5,000. Basiru Ahmad 1,000. Hassan Mai Siyama Bukar 20,000. Aliyu Muhammad 1,000. Muhammad Abubakar 500. Abdul Provision Store 2,000. Zainab Isiyak 500. Habibu Mansur Kurfi 4,000. Lawan Umar 1,000. Muhammad Bubo 500. Fatima Muhammad 5,000. Suleiman Usman 4,000. Jafar Maryam 2,000. Aisha Idris 500. Tukur Aliyu Haidar 500. Aliyu Mustapha 1,000. Ibrahim Abdulwahab 500. Yahaya Umar 1,000. Nazir Abdulrahman 1,200. Sarimu Alairu Abubakar 1,000. Kabiru Bala 500. Saifullahi Mahmud 1,000. Salisu Nasiru 1,000. Abubakar Ya'u 200. Tasiu Abdulkadir 300. Mairo Isyaku 10,000. Mairo Isyaku 10,000 har yanzu sau biyu ta bayar. Aliyu Din Usaini 500. Abdurrahman Sani 500. Safiya Abdullahi 1,000. Ismail Jibril 1,000. Hajara Abdulkadir Sani 5,000. Laure Alhassan 2,000. Usman Haruna Aliyu 1,500. Abdulaziz Aliyu 2,000. Yahaya Abubakar 500. Awal Abdurrashid 200. No Name 1,500. No Name 3,000. Adama Ahmad 1,500. No Name 1,000. No Name 3,000. Bilkisu Muhammad Buba 500. Muhammad Jibril 1,000. No Name 300. Abdurrahman Yahaya 500. Shehu Aliyu 2,000. No Name 200. Maimuna Ahmad 100. Abubakar Muhammad 1,000. Abubakar Ibrahim Yahaya 950. Mubarak Usman 2,000. Dalhatu Faruk 400. Musa Zailani Muhammad 500. Badamasi Usman 1,000. Abubakar Sadiq 500. Ajuji Abubakar 500. Yahaya Ibrahim 1,000. Muhammad Iniyatullahi 500. Adamu Bashiru 500. Okonko Samuel Global 2,000, a gaida Okonko. Musa Abubakar Musa 1,000. Ibrahim Bashir Arkil 2,000. Murtala Sule 500. Muhammad Sani 1,000. Maryam Oyiza Shuaibu 2,000. Shamsuddin Abdullahi 2,000. Aminu Tanko Musa 1,000. Muhammad Adamu 5,000. Haruna Ibrahim 200. Usman Yamba Mafindi 550. Abubakar Aliyu 800. Rahmaniya General Provision 1,000. Muhammad Sani Muhammad 500. Abubakar Sama'ila 1,000. Lawal Abubakar Lawal Muhammad 1,000. Maryam Hassan 1,000. Ismail Abubakar 500. Abubakar Awal Haruna 3,000. IJ Trading Matrix 5,000. Abdullahi Ali 1,000.
Garba Audu Shatima 1,000, Umar Sani 500, Misra Imrana 200, Muhammad Zalifa Sani 500, Nonem 1,000, Mustapha Ali Bukar 2,000, Mujahid Hassan 100, Nonem 1,050, Maryam Tukur Salisu 200, Ado Ɗantani 5,000, Nabila Kabir 1,000, Abdullahi Zakari Abdul 1,000, Bulama Bintu Dambuwa 2,000, Nafi'u Ɗanladi 500, Shu'aibu Inusa 2,000, Ahmed Sirajo 1,500, Muhammad Muhammad 1,000, Abdallah Usman 1,000, Tijjani Ibrahim 5,000, Bilyamin Shitu 500, Nonin 2,000, Murtala Sani 130, Aisha Muhammad 2,000, Nonin 2,000, Nonin 5,000, Muhammad Sanusi Abdullahi 2,000, Abbas Ya'u 1,000, Shafa'atu 2,000, Jibrin Manir Ibrahim 1,000, Muhammad Idris 400, Fadila Bashir 500, Sadiq Koko Ibrahim 100, Ahmad Jihadi 200, Sani Ahmad Musa Bubakar 1,500, Ahmed Hassan 1,000, Anas Umar Adamu 500, Aisha Muhammad 2,000, Nuruddin Usman 200, Babangida Garba 1,000, Muhammad Sanusi 2,000, Abubakar Zali 5,000, Muhammad Ningi Abdullahi 10,000, Maryam Usman 200, Fa'iza Garkuwa Ahmad 500, Idris Jibrin 5,000, Jibril Muhammad 5,000, Ali Umar 500, Muhammad Abbas 1,000, Hamisu Babandi Sufiya 2,000, Abdulbasit Muhammad 3,000, Fatimatu Abubakar Su 2,000, Edward Emmanuel Nomba 500, a gaida Edward, Aliyu Yakubu 500, Triple Optical Service 500, Mahmud Ibrahim Muhammad 1,000, Abdulrazak Muhammad 500, Ibrahim Ruqayyatu Lawal 1,000, Adamu Aishatu 1,000, Muhammad Mustapha 10,000, Idris Nafisa 300, Umar Gidado 1,000, Kawuji Fadimatu 1,000, Abdulrazak Isa 500, Nonem 1,000, Aisha Umar 1,000, Nonem 5,000, Maryam Shu'aibu Ibrahim 2,000, Awal Muhammad Sabo 1,000, Sani Muhammad 3,000, Halima Zamzam Umar 3,000, Isiyaku Muhammad 3,000, Isa Musa Yakubu 2,000, Yusuf Fatima Mai Kano Mai Kwano 2,000, Mai Gabas Abdulkarim 1,000, Muhammad Kabiru 1,000, Aliyu Bala Muhammad 2,000, Amira Awwal 1,000, Abdulkadir Nabila 1,000, Musa Habiba 1,000. Jama'a, yanzu da saura a ƙara haƙuri. Mai turaren gwamna, to a ƙara haƙuri, saura kaɗan. Biliya Muhammad 1,000, Shamsu Suleiman 900, Nonem 3,000, Awal Muhammad 2,000, Dogara Amos 1,000, Shamsu Suleiman 100, Suleiman Yahaya 1,000, Sama'ila Salihu Muhammad 1,000, Salman Zainab Elmarzu 2,000, Babayo Muhammad 1,000, Samira Dahiru 500, Muhammad Mustapha 2,000, Muhammad Nur 3,000, Aliyu Adamu 1,000, Fi Sabilillahi 5,000, Tura Poultry Farm 800, Aliyu Muhammad 1,000, Bello Ibrahim Haruna 1,000. Naziru Abdulrahman 10,000. No Name 2,000. No Name 5,000. Abubakar Bello 1,000. Marafa Lawali 500. Muhammad Aliyu 300. Halima Muhammad 3,000. Khadija Abubakar 200. Manir Saminu 300. Uba Haruna 1,000. Abdul Dayya 500. Balkisu Muhammad Buba 500. Muhammad Jibir 1,000. No Name 300. No Name 200. Habu Babagari Communication 1,000. Hashimu Ja'far 3,000. Musa Isa 500. Mustapha Ayuba 1,000. Sani Hajara 2,000. Eh, da sauran alaram, saura shafi ɗaya. Bashiru Alhaji 2,000. Aliyu Shopping Plaza 2,000. Jakada Aliyu 500. Manir Ado 200. Ibrahim Abdulaziz 500. Hassan Abubakar 1,000. Shafi'u Lawal 1,000. Usman Alhaji 500. Muhammad Hawa Hamma 10,000. Fi sabilillahi 10,000. Adamu Umar Salihu 1,000. Safiya Abubakar 1,000. Tanimu Dari Muhammad 500. Muhammad Salihu 5,000. Rabi Ali 1,000. Sani Shaibu 200. Sule Bello 1,000. Babangida Muhammad 10,000. Aishatu Ahmad 1,000. Musa Yakubu 300. Hadiza Lukman 1,000. Yakubu Ahmad 200. Hadi Abubakar 3,900. Zulkiya Yunus 300. Umar Sa'idu 1,500. Umar Balarabe 1,000. Nura Abdulhamid 2,000. No Name 3,000. No Name 500. Faisal Umar 500. Aisha Hammawa 1,700. Maryam Ahmad 1,000. Muhammad Lawal Bashir 100. Aliyu Abubakar 3,000. Umar Isa 530. Tafida Nafisa Husaini 5,000. Muhammad Awal 2,000. Fi sabilillahi 2,000. Abdulgafar 1,000. Zainab Isa Shehu 1,000. Na ƙarshe, shafin ƙarshe, fi sabilillahi 3,000. Radiya Aliyu 2,000. Suleiman Jibril Muktar 1,000. Kawu Anas Sa'adu 1,000. Muhammad Jafar 1,000. Rabi Adamu 2,000. Nuhu Idris 700. Adamu Kurfi Zayyan 5,000. Firdaus Muhammad 1,000. Shamsuddin Bala 1,000. Abinda aka samu 654,515. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ta zamanto makoma. Allah shi biya dukkan buƙata. Allah ya tsare dukkan fitina. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasanmu. Allah ka tunkuɗe mana dukkan fitina a ko'ina. Allah ka haɗa kan al'ummarmu. Albarkacin wannan sadaka da aka gabatar. Har yanzu ga account number. JIBWIS Orphans Care Committee, Zenith Bank, 101 286 4800, 101 286 4800. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
To alaramma, bayan mun saurari bayan Allah da suka ba da gudumawa, to bari mu saurari tafsirin Alkur'ani mai girma.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Mun ji wannan, alaramma.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Mun ji wannan.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Shi ma mun ji, alarama.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Shi ma mun ji wannan, alarama.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
To, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya haƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ba shi haƙuri, sauran masu imani ma an ba su haƙuri. To Allah madaukakin sarki sai ya zo ya ƙulu ta'ala mudhakkiran bima halla bil mukaththibina min qablihim.
Na'am.
Allah don ya nuna mana gabanin wannan al'umma akwai al'ummar da aka yi mata wa'azi bata ji wa'azi ba, sai ta kare ta wa'azi. Da ta kare wa'azi bata zauna lafiya ba, sai ta gamu da fushin Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah yake gwada mana, to mu ma wannan al'umma mu ji tsoron Allah, kar mu saba, kada mu ƙaryata wa'azin nan da Alƙur'ani ya zo mana, kada mu ƙarya wa'azin nan da sunnan manzon Allah ya zo mana. In muna so mu zauna lafiya, kar mu kauce wa karantarwar Alƙur'ani da sunna, mu bi Alƙur'ani, mu bi sunna. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Masu saba umarnin manzon Allah su ji tsoron Allah, kada wani irin azaba ya sauko musu. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Masu saba umarnin manzon Allah su ji tsoro kada wata fitina ta fada musu ko wani azaba mai raɗaɗi saboda saba wa manzon Allah. Saboda haka saba wa manzon Allah hatsari ne, bin manzon Allah alheri ne. Qur'ani cewa yayi wa in tudi'uhu tahtadu.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi mishi biyayya za ku shirya. Duk wanda ya bi manzon Allah ya shirya. Allah ka kara shirya da Allah ka sanya mu a hanyar manzon Allah tsira da mishi Allah tabbata da shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki na gwada mana inna arsalna ilaikum rasulan shahidan.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalna ilaikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mun aiko muku dan sako mai suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahidan ala imani man istajaba lahu minkum, yana mai ainihin wato ba da shaida akan imanin duk wanda ya karɓi wannan kira nashi daga cikin ku, fattaba'ahu, ya bi manzon Allah, wa kufri man kalafahu wa asahu, kuma yana shaidawa da kafircin wanda duk ya saba mishi ya juya da baya ya zama kafiri, wanda duk ya karɓi kiransa ya zama musulmi. Saboda haka sai kenan manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa ga ina? Zuwa ga duniya baki ɗaya. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Saboda haka mun aiko ka ya zama to mai ba da shaida, duk wanda ya amince ya yarda zaka ba da shaida gaban Allah ran tashi kiyama akan imaninsa. Saboda haka wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba face zuwa ga duniya baki ɗaya kana mai bishara da gidan aljanna duk wanda ya bi ka, wa nazira, kana gargaɗi cewa akwai gidan wuta duk wanda ya saba maka. Kenan manzon Allah ya zo yana bishara yana kuma gargaɗi. Don haka wa ma atakum rasulu fakhuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما
Abinda manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙa, ku karɓa, abin da ya hane ku ku hannu. Saboda haka Allah ya ce mun aiko ka zuwa ga ainihin wato al'umman nan kana mai ba da shaida, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika wa fir'auna da manzo, ai mislama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aiki manzon Allah Annabi Musa zuwa ga fir'auna, yad'uhu ila haqqi, yana kira zuwa ga ainihin wato gaskiya, wa huwa Musa alaihi salatu wassalam, shine Annabi Musa, amincin Allah su tabbata a gare shi. Saboda haka fir'auna Allah ya tura mishi Annabi Musa, amma fa asa fir'auna
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Saboda haka kenan fir'auna sai ya saba wa wannan umurni, wannan ɗan sako da ya zo daga wurin Allah, sai ya ƙi. Fa asa fir'aunu Musa alaihi salam, sai fir'auna ya saba wa kiran da Annabi Musa ya zo, fa lam yu'min bihi wa bima ja'a bihi, bai imani da shi da abin da ya zo da shi ba. Don haka sai Allah ya ce fa akaznahu akazan wabila fa halakana fir'auna wa jundahu ihlakan saqilan ghaliza, sai muka halakar da shi halaka mai tsanani, bi igraqihim ajma'in, muka nitsar da su a cikin ruwa baki ɗaya. Fa aka don haka fahzaru an ta'asu rasulahu, ku ji tsoro ku kuma kar ku saba wa manzon ku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata gare shi. Fa yuhlikakumullahu kama ahlaka fir'aun, sai Allah ya halaka ku kamar yadda ya halaka da fir'auna wa qaumahu, da mutanensa, hina asaw rasulahu, yayin da suka saba wa annabinsu. Don haka kar ku yadda ku ainihin wato saba wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shi fir'auna da ya saba wa Annabi Musa alaihi salam, fantaqamna minhum fa aghraqnahum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم.
Shikenan sai muka kama shi, sai muka ainihin wato halaka shi a cikin teku, a cikin ainihin wato ruwa, da ruwan Allah ya halaka da shi. Saboda haka fa akaznahu wa junudahu wa nabaznahu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Sannan wa huwa mulim.
فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Kuma can Allah ya ce wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Ya suka yi?
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Allah bai mishi kamun wasa ba, fa akaznahu akaza azizin muqtadir, kamun irin na Allah mai iko akan komai. Saboda haka fa akazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Allah ya kama shi akan kalmarsa na farko da na ƙarshe. Na farko ya ce ana rabbukumul a'la. Saboda haka ya ce ni koko ma alimtu lakum min ilahin ghayr.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري.
Yace ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Ya ayyuhal malau, ya ku yan majalisa.
ما علمت لكم.
Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban yi tsammani kuna da wani Allah in ba ni ba, in ji Fir'auna. Kaga magana da ya na farko kenan, Allah ya ƙyale shi. Na ƙarshe kuma da ya ga ya gawurta sai ce kai fa ana rabbukum.
وقال أنا ربكم الأعلى.
Sai Allah ya mishi me?
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Yace ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka, ni ne mafi girman Allah. Sai Allah ya ce sai muka kama shi da maganarsa ta farko da kuma ta ƙarshe. Allah bai bar shi ba. Ai mun gani karatunmu da ya gabata yadda Allah ya halaka shi a cikin ruwa. Saboda haka sai kenan Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa. Annabi Musa ya je da ainihin wato hikimomi, ya je da wa'azi mai kyau. Annabi Musa ya ji tsoro, ya san Fir'auna ya rene shi, ya san Fir'auna ya mishi duk abin da ya kamata. Dubi yadda aka kawo shi gidan Fir'auna, dubi yadda aka rene shi, dubi yadda aka yi kaza, dubi yadda aka yi kaza. Ya san yadda Fir'auna ya, kuma ya san me ya faru a lokacin da ya fita ya bar ainihin wato garin da Fir'auna yake cikin Masar. Ya san abin da ya faru. Akwai gaba tsakanin mutanen Fir'auna da ainihin wato bani Isra'ila.
Lokacin da Annabi Musa ya ga ɗan uwansa na faɗa da ɗaya daga cikin Kibɗawa mutanen Fir'auna, ya zo don ya raba, garin rabon ya zama sanadiyyar mutuwar ɗaya daga cikin wannan abin da ya faru.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
To me yayi?
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
Sai ya
فوكزه موسى فقضي عليه. قال هذا من عمل الشيطان.
Yaya?
إنه عدو مضل مبين.
Annabi Musa ya zo ya samu ɗan uwansa, ɗan kabilarsa, na faɗa da ɗan kabilar Fir'auna. Sai wannan ɗan kabilar nashi ya nemi taimakon Annabi Musa. Annabi Musa sai ya zo taimakonsa. Garin taimaka mishi sai ya kai kulli ga wannan abokin, sai ya zama sanadiyar mutuwar wancan. Sai ya ce, ya Allah, wannan yana ɗaya daga cikin aikin shaiɗan, ban yi niyan kashe shi ba. Saboda haka yana dama abin da ya faru. Wannan labarin sai ya yaɗu a garin Masar. Fir'auna ya sa Annabi Musa aka yi mitin tun fa kafin ya zamanto annabin Allah. Saboda haka yanzu aka zo ana neman sa, sai wani daga fadan Fir'auna ya lallabo ya zo ya samu Annabi Musa, ya ce ka bar wannan gari domin ana shirin a nemo ka don a kama ka. Saboda haka sai ya fita. Kenan bayan ya fita ya bar garin, ya kama hanya don ya tsira daga abin da ya faru. Kuma idan baka manta ba a rama, har yanzu wannan da ya nemi taimakon nashi shi ne ma ya tona wa Annabi Musa asiri. Gashi ya taimake shi yau, washe gari kuma ko bayan kwana ɗaya biyu sai ya sake ganinsa kuma yana faɗa, sai ya sake neman taimako. Sai mai faru?
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Yaya?
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Sai mai faru gaba?
قال له فلما لم تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Sannan? To yanzu washe gari kuma Annabi Musa ya sake gani wannan dai na jiya ko na shekaran jiya. Manzanci kabilanci ba shi da kyau. Musulmi dan uwanka shine dan uwanka. Duk wanda yake ba musulmi ba, ko da kun haɗa jini uwa ɗaya uba ɗaya, har yanzu Allah ya ce ba shi ne dan uwanka ba. Dan uwanka shine dan uwanka da ya kalmar shahada. Musulmin da zai koma ya karkata ya koma kabilanci, yana taimakon kabilarsa akan abokin addininsa, wannan ya saba wa karantar manzon Allah. Har annabi ya ce baya cikin al'ummata, baya cikin al'ummata wanda yake kira zuwa ga kabilanci, baya cikin al'ummata wanda ya tashi yaƙi saboda kabilanci. Wajibi ne ku mai da hankali. Shi yasa waɗansu 'yan bazata suke ta ƙoƙari su yi politicizing yaƙi ko jihadi na Shehu Usman ibn Fodi, a ce ai political jihadi ne, an yi kaza, an yi kaza, kaji suna ta zagin Shehu Usman. Ana so ne a sanya kiyayya da gaba tsakanin al'ummar da suka jima uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wannan ƙasa, addinin su ɗaya, su ne Hausa Fulani, a ce a raba su. Saboda haka da Hausa Fulani da ƙananan kabilun da ba su kai ma ba su da yawa, dukkaninsu ɗaya ne a wurin Allah in sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Ba su da bambanci. Musulunci bai da babban kabila da ƙaramin kabila, duk ɗaya ce. Kowannen mu kabilu ne, Allah ya yi mu ne kawai don mu san juna, mu fahimci juna.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Allah ya sanya mu kabila kabila, dangi dangi don mu san juna. Ba shi ne kala rawi aka mishi tambaya ba? Allah ya ji kan kala rawi.
Amin.
Da azumi aka ce, akramaka Allah, idan mutum ya zo zai buɗe baki da azumi, ya halatta ya yi buɗe baki da garin kwaki? Ya ce ya halatta ma ubansa in wuri ne. Ya ce ya halatta in ubansa in wuri ne. Ya san ba mai shan garin kwaki sai wa zai yi wuri. Kowa da irin al'adarsa. Saboda haka yanzu da inyamuri da bayarabe da wane ne da wane ne, dukkan musulmi ɗan uwanka ne, ba bambanci. Kada ka yarda a ɗebe ka ƙungiyar kabila, mu ƴan ƙungiyar kabila kaza ne, za mu yi kaza, za kar ka yarda da wannan. Allah ya kawo mana aya ne Wa min ayatihi khalqus samawati
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Cikin aya da ake gane Allah yana nan, shi kaɗai cancanci a bauta mishi, akwai saɓanin launin, wannan fari, wannan baki, wannan ja, wannan kaza da irin. Sannan wa ikhtilafu alsinatikum, da bambancin harshen harshe. Yanzu ina wannan magana kuna fahimta Hausa, ina isar da sako da Bahaushe da Bafulatani da Kanuri da ma Banufe da ma wane ne, duk wanda suka rayu a arewacin Najeriya suna jin Hausa. Hausan ya zama to kamar wani harshe ne da yake haɗa mu kowa da kowa, ba wai don dukkan mu Hausawa ba ne. Amma yanzu in ka tashi ka tafi kudu, ka je Onitsha, duk inda ka fito daga arewa, kai musulmi ne ko Kirista, inda za ka saka irin wannan, sunan ka Bahaushe a wurinsa. Da Kilba zai tashi daga nan, mutumin Hong wanda ba musulmi ba, ya tafi Enugu, in ana wani rikici a wurin, za su ƙyale shi?
Na'am.
Suna kallon kawai Bahaushe ne, ko da Kirista ne shi, saboda ya fito daga ƙasan Hausa. Kun gane yadda abin yake? Saboda haka kowannenmu da irin fitowarmu, Allah ya yi ne don mu gane juna, ba don mu nuna wa bambanci ba. Harshe, ina magana kuna fahimta, akwai inda na yi magana ba za a gane haka ba. Yanzu muka tafi Turai, in ba cikin Hausawa muke ba, ya za ka yi Hausa su gane? Ba za su gane ba. In ka tafi Faransa, ya za ka yi Turanci su gane? Ba za su gane ba, sai ka yi Faransanci. In ka tafi Makka, ya za ka yi Hausa a gane? Ba za a gane ba, sai ka yi Larabci, sai in ka je cikin jama'a ka. In ka tafi Zin Shonzin, ga shi na ɗan uwa na ɗan Zin Kulob ya ce fara kwan yau, Allahu Akbar. Ga shi nan Mu'azu, in mun ga juna sai mu ce Shonzin, ya ce Shonzin, ko ba haka ba? Lokacin da Barde yake gwamna, mu haɗu juna sai mu ce mu lamuwan gwamna ne, lamuwan gwamna, lamuwan gwamna ne. Saboda haka kowanne da irin ainihin wato abu. Wato Allah ya kawo mana wannan ne harshe. Duk wanda ya ji harshenka, in kana magana sai kai yarensa, dole ya saurara ya ga wayar wannan, saboda ka gano inda ya fito. Na sha karanta muku wani labari a Madina. Ina karatu a masallacin Manzon Allah, ina karatu, wani mutumin Chechenia yana kusa da ni, ya juyo ya taba ni, muka gaisa, sai min yaren su na Chechenia, ba san me ya faɗa ba. Na ce mishi salamu alaikum. Can sai ya ce mini, ya sake wani yare ban ji ba. Sai na yi mishi Turanci, ya ce no, babu Turanci. Na yi Larabci in gane ko zai iya fahimta, ci bai jin Larabci. To balantana in yi Hausa, dama babu. Saboda haka yana so ya yi magana da ni, ya rasa ya zai communicate. Can sai ya ce min Quran, na ce Quran, na ce Quran. Sai ce Yasin, na ce wal Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Sai muka kama karantawa har muka kai ƙarshen sura.
Allahu Akbar.
Sai na ce wani sura kuma? Ya ce idza waqa'atil waqi'a. Na muka karanta. To wani sura yake? Tabarakal ladzi. Sai ya zama hiran mu da shi a Qur'ani.
Allahu Akbar.
Na ɗauko farkon Bakara, sai ya zama ba zai iya karantawa ba. Sai na bar shi a sai ya kama ni ya matsa jikina, ya matsa jikina, ya ce Qur'ani, sai ya ce Qur'ani. Saboda haka mun haɗu a ina?
Qur'ani.
Amma har ce mun kasa haɗuwa. Wannan yake gwada mana mu ƴan uwa ne, Alqur'ani ya haɗa mu. Qur'ani ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Ku riƙe igiyar Allah guda, kar ku rarraba, kar ku rarraba. Alqur'ani ya riga ya haɗa mu. Wannan Bawurkuni ne, wannan Mummuye, wannan Janjo ne, wannan Kilba ne, wannan wane ne, wannan Bahaushe, wannan Bafulatani ne, duk ku manta da wannan. Inna akramakum indallahi atqakum.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
The noblest of you in the sight of Allah is he who fear Allah first. Wanda ya fi a wurin Allah, ya fi kusa da Allah, shi ne wanda ya fi tsoron Allah. We make you nations and tribes so that you may know each other. Mun yi ku ƙasa ƙasa don ku san juna.
Don ku san juna, kar mu yarda da kabilanci, mu tsaya mu ƙaunaci junanmu. To Annabi Musa alaihi salam, duk da cewa wannan ɗan kabilarsa ce, Fir'auna kuma ba musulmi ba ne, kenan wannan musulmi ne, duk da lokacin ba a turo shi da sako ba, wannan Bani Isra'ila ne, wannan kuma bakin ne. Sai ya taimake shi. Washe gari kuma sai ya ga suna fada, sai sake cewa, "Ya Musa, zo ka taimake ni." Sai Annabi Musa ya ce, "Ba kai ne jiya na taimake ka ba?" Sai ya taso da niyan ya sake taimakon don ya mishi nasiha kar ya haka. Da ya ga Annabi Musa ya dawo zai zo kusa da shi, sai ya ce wa mai, sai ce, "Ya Musa."
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين.
Sai ya ce, Annabi Musa ya ce, Kai ɗin nan da nake kallon ka nan, kai ɗin nan ka kasance maraci, kai ɗin nan mai tsaurin kai, ba kai ne ce na zo na taimake ka ba?" To da ya niyyar zai ƙara taimakon.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟
Yaya?
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Shikenan. Yanzu Annabi Musa ya ne ya taimake shi yau akan wannan abokin gaba. Dama jiya ya taimake shi, garin tsautsayi kuma wancan ya mutu. To da ya zo yanzu ya gane cewa wannan shi ne ɗan wannan nashi fitinanne ne, mai neman tsokana ne. To da ya zo don ya ce, "Kai ɗin nan baka ji, bai kamata kullum ya zama kai ne mai neman faɗa ba."
يا موسى تريد
To shi kenan sai ce, to duk da haka Annabi Musa ya ce, "To bari in taimake ka don raba faɗa." Ya taso sai dan uwan Annabi Musa ya ce, "Ah, ya Musa, a turidu an taqtulani? Yanzu so kake ka kashe ni kama qatalta nafsan bil ams, kamar da kai kisan kai jiya." Kaga ya tona asiri kenan ko? Jiyan garin taimakon sa ne da kuskure yayi kisan kai. Yanzu kuma ya ce, "Kai na lura baka jin gari, amma duk da haka dai bari in taimake ka don a raba fada." Da ya taso zai raba fada sai, "Ya Musa, a turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams? Yanzu ya Musa, so kake ka kashe ni irin yadda ka kashe rai jiya? Kai, na gane yanzu kai Musa dai ba komai kake so ba."
إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض.
Yace wallahi in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Musa, so kake ka zamanto jabbar a bayan ƙasa, mai tsaurin kai a bayan ƙasa. Wa ma turidu
وما تريد أن تكون من المصلحين.
Yace na fahimci cewa baka so ka kasance cikin mutane da suke neman gyara. To kaga dan uwansa kenan, kaga abin da ya faɗa. Alhalin Annabi Musa ya yi niyya ne ya raba faɗa kuma ya ja kunnensa. To yanzu labarin sai ya koma zuwa wurin Fir'auna cewa an kashe musu rai, Musa ya musu kisan kai, ya yi kaza. Sai aka shirya a kamo Annabi Musa. An taso za a zo don kama Annabi Musa, sai ɗaya daga cikin 'yan fada sai ya zaga ya samu Musa, ya ce, "Ya kai Musa, ina maka nasiha ka bar wannan gari." Waja'a rajulun min aqsal madina.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Fakhruj. Sai ga wani mutum daga nisan gari ya taso da sauri, ya zo ya ce, "Ya Musa, innal mala, wa'annan manyan mutane fadan Fir'auna sun haɗu sun yi mitin, ba akan komai suka yi mitin ba, ana nema ne a kama ka a kashe ka, a halaka ka. Saboda haka ka fita cikin wannan gari, ni ina maka nasiha, ina cikin masu maka nasiha." Saboda haka Annabi Musa alaihi salam sai ya ji wannan nasiha, sai ya fita, sai ya bar gari. Ya bar garin sai ya fuskanci zuwa ainihin wato wani gari a can ƙasar wato Annabi Shu'aib. Da ya tafi wannan wurin, yana zuwa ya ga ya tsira, sai ya zauna yana ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ce, "Ya Allah, dangane da abin da ka sauka min na arziki, ya Allah, har yanzu ni fakiri ne mai neman ainihin wato arzikinka ne, ka ƙara mini." A cikin haka sai ga wasu 'yan mata suna neman shayar da ruwa da dabbobinsu, ga wani rijiya da ake shayarwa, mutane suna cunkoso a zo a sha. Sai ga mata a gefe, su ba su yadda su shiga wannan cunkoso ba. A sai 'ya'ya ne na wani bawan Allah, su ba sa yadda a haɗu maza da mata.
Sai ce, ku me yake gare ku? Suka ce, ai muna so ne mu shayar da ruwa amma
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
wa abuna Suka ce mu ɗin nan bai kamata a ce mun zo mun shayar da ruwa muna gwagwarmaya tsakaninmu da mazaje. Muna bari ne a gefe mun koma har sai in sun sha da nasu su tafi, domin sai mu zo mu yi, domin dattijo mahaifi mu tsoho ne yana nan ba zai iya zuwa ya wannan aiki ba, mu ko ƴan mata ne muka zo don mu yi haka. Saboda haka da ya ga haka sai ya zo ya shayar musu da dabbobi, ya ainihin wato musu duk abin da ya kamata. Saboda haka sai ya koma kuma ya koma ga Allah yana ce, ya Allah.
فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, dangane da abin da ka saukar mini na alkhairi, har yanzu ina roƙon ka ƙara mini ya Allah. Ya Allah, ka tsare da ni ga sharrin Fir'auna, ka tsare ni, ka yi kaza, ka azurta ni. Ya ƙara yin addu'a. Wannan ƴan matan kuma sun koma zuwa ga babansu, sun dawo da wuri, sai gansu sun dawo ba irin lokacin da suka saba dawowa ba. Yace me ya faru? Sai suka ba baban labari. Kaji kaji baba, mun zo mun samu wani mutumin kirki mai ƙarfi, jarumi, shi ya jawo ruwa, ya mana kaza, ya mana kaza. Sai ya murna. Daga nan uban ya ce to ya kamata wannan bawan Allah da ya yi wannan aiki ya kamata a mishi sakayya. Su ‘yan matan cikinsu suka ce, ya kai baba, wannan bawan Allah mai aminci ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne.
قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Yaya? To bayan ta taso ta same shi tace inna abi yad'uka liyajziyaka.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai me?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف.
Yaya?
نجوت من القوم الظالمين.
Saboda haka da suka ba babansu labarin nagartan wannan bawan Allah, sai ya ce to ya kamata a je a kira min shi don in sakanta mishi da irin abin da ya na alkhairi. Sai aka yaki ɗaya daga ciki ta je, da ta je ta same shi ta ce babana ya ce zo in kira ka don ya baka sakamakon abin da kai mana na wannan alkhairi. Sai ce to mu je. Ya tashi ana tafiya tana gaba don ita ta san hanya. Malamai suka ce tana tafiya bisa kunya ita mace, saboda haka iska na ɗaukan abin da nata zaninta. Sai ce a'a, ki dawo baya, annabin Allah ne, bawan Allah ne, Allah na tattalin sa tun kafin ya samu wahayi. Yace dawo baya na, ni zan wuce gaba. Inda duk hanya yayi kwana, in dama ne ɗauki dutse sai ki jefa min dama, sai in dama na san nan za a in hagu ne jefa sai in yi. Haka suka riƙa yi har suka iso. Suna isowa inda suke, ta ba baban labarin amincin da ta gani tun a hanya na wannan bawan Allah. Ta ce ya baba, wannan bawan Allah mutumin kirki, mai tsoron Allah, mai amana, saboda haka ya kamata ka sakanta mishi sakamakon abin da ya na alkhairi, domin ni na ga aminci a cikin maganarsa.
نعم.
Saboda haka ƙarshe babansu ya ce ya kai bawan Allah, ka tsira, kar ka ji tsoro, yanzu ka zo ƙasa na aminci, babu yadda za a yi Fir'auna ya taso maka ko zo.
نعم.
Don haka sakamakon abin da ka yi kuma ga ‘ya'yana guda biyu, zaɓi wacce kake so zan aure maka da ita. Kaga kenan ya tsira. Ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ba shi ɗaya daga cikin ‘ya'yan wannan dattijo ya aura, da sharaɗin abin da zai yi na sadaki shine ya yi shekara 8 ko 9. Saboda haka ya zamanto ya yi shekara 8 ko 9 ko ma ya cika.
18
Saboda haka in ka cika shekara 10 to babu laifi. Wannan shi da ainihin wato sadakin da zai biya na auren kenan. Sadakin kiwo ya yi na shekaru 8, 9 ko 10. A wani riwaya aka ce ya cika sai da shekara 10 yana kiwo. Shine sakamakon sadakin ɗaya daga cikin iyalan da ya aura. Saboda ƙarshe bayan ya yi wannan auren ya taso yana zuwa tare da matarsa, ya bar wannan ƙasa. A hanyar dawowa ne Allah ya kira shi ya mishi wahayi, ya zaɓe shi a matsayin annabin Allah. Daga nan Allah ya ce to ya je wurin Fir'auna. Yana tsoron Fir'auna, ya rayu gidan Fir'auna, ya yi komai. Sai ce ya Allah, to yaya zan yi? Ina tsoro na kashe musu rai, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Kuma sannan ga harshe na ba zai iya isar da irin wannan sako ba. Ya Allah, ka haɗa ni da ɗan uwana Haruna, ya zamanto mun je mun yi wa Fir'auna saƙon nan mu kai tare, ya zama shi annabin Allah. Allah ya ce abin da ka nema na ɗan uwan naka shi ma an baka. Saboda haka amma ku tashi da kai da ɗan uwanka, in za ku je wurin Fir'auna, kar ka manta ka yi zama ƙarƙashinsa, ka gaya mishi magana mai laushi. In kun je, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw
أو يخشى.
Ta yi azantu ko ya ji tsoron Allah ya zama mutum ne. Saboda haka sai kun ga wannan wuri ne Allah madaukakin sarki ce fa asa fir'aunur rasula fa akadnahu
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Allah ya ce lalle Fir'auna ya saba wa manzon Allah da Allah ya tura ya je wa'azi, sai ya saba mishi. Daga nan Allah bai ƙyale shi ba, Allah sai ya kama shi. Saboda haka kenan mun ga wannan aya yana karantar da mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ji tsoron Allah, kada Allah ya kama ta ya yi mata azaba irin yadda Fir'auna ya saba wa annabin da aka tura mishi, Annabi Musa. Ƙarshe Allah ya halaka Fir'auna da mutanen Fir'auna saboda sun saba wa annabin Allah. Mu ma kiyaye mu ji tsoron Allah, duk da Allah ya yi alƙawari wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya alƙawarin ba zai halaka ta ba muddin Annabi Muhammad na cikin mu. Bayan Annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah ma, Allah ya yi alƙawari ba zai halaka ta ba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wannan al'umma ta mu tana da wani tagomashi daga Allah. Kuma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai yi musu azaba ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muddin Annabi Muhammad na rayuwa a cikin. Sannan ko da bayan baya nan ya koma zuwa ga Allah kamar yanzu, to al'ummar ba za ta halaka ba in dai tana istighfari. Amma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai halaka su ba, Allah ba zai halaka mu ba muddin ana istighfari. Ko yawaita istighfari. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh. Astaghfiruka wa atubu ilayh. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ai ta tuba ana gyarawa. In mun yi wannan, Allah ba zai halaka mu ba, Allah zai ba mu zaman lafiya, zai kare mu. Dalilin istighfari, arziki ya sauko, ruwan sama ya sauko, ƴaƴa su yi albarka. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yursilis samaa alaykum midrara.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wa yumdidukum bi amwalin.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ma lakum la tarjuna lillahi
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Ku yawaita neman gafara. Fa qultu astaghfiru rabbakum, yawaita istighfari. In kun nemi gafara, Allah zai mai yawan gafara, zai gafarta. Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka tausaya mana. Allah madaukakin sarki, ka kawo mana cikakken zaman lafiya da aminci.
Amin.
Allah ka shiri shugabannin mu, Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu, Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu, Allah ka haɗa kan wannan. To yau taimako dai yayi ƙasa ƙasa, amma gobe zai taso Allah ya 33,200. Saboda haka ba a gaji ba, na sani in Allah ya da yau da gobe sai Allah ko. Saboda haka duk da haka ana ƙoƙari. Wannan taimako na marayu, Allah ya saka alkhairi. Yayin da ake ƙasa ƙasa, su ma manya sun so kawo nasu ko. Saboda haka abin zai ƙara sama. To kuma kaka koma ƙasa ƙasa, ku taso, ku taso sai a haɗu. Allah ya sa albarka.
Amin.
Ana rama a cika mana da addu'a, Allah ya ba ku zaman lafiya.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم عليك بأعداء الله أينما كانوا وحيثما صاروا. اللهم فرق جمع الأعداء وشتت شملهم. اللهم اقذف في قلوبهم الرعب. اللهم أرهم عجائب قدرتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جميع أعداء الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin.